Kun san ko akwai wani abin da ya kamata mu sani? Shedan yana da siffa iri-iri. Yanzu da a ce wurin kiɗan ne, ai ya riga ya san ya gama da wurin kiɗa misali. Yanzu nan ko zai sa ai ta surutu ne kar mu amfana, ku yi haƙuri. Yadda na faɗa, ki zamanto amarya kina aikata abin da kika faɗa. Na farko shine kar ki wasa da Allah, kar ki wasa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki sani cewa ibada ce. Na ba da mahimmancin sallah saboda amarya ta san cewa aure ibada ce. Duk abin da aka ambace shi da ibada abu ne wanda ba za ki yi wasa da shi ba sai yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda ake yi. Problem ɗinmu yanzu shine ba ma neman yadda ake yi aure, auren ba ma dubawa ya ake yi. Yaya ake yi, wani aure ne zai bamu riba, wani aure ne ba zai bamu riba ba. Wannan yanzu mun ajiye shi. To a gurguje amarya abin da zaki duba kenan, ki riƙa aikata abin da zai baki result na alkhairi a ibadan da zaki na auratayya. Duk abin da zai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ki bar shi, ki bar shi. Ki nema ilimin auratayya, waye ke, waye ke, waye mijinki, waye dangin mijinki, waye iyayenki. Wayannan duk sai kin nema. Menene zaki ya baki lada, menene zaki ya baki zunubi. Idan kina yin haka zaki fita. Kulli yaumin idan kina dubawa a aure cewa ni abin da zan yi shine ai zan yi tunda ya min ni ma zan masa, to ba kya tunanin kabarinki. Wallahi ba kya tunanin kabarinki. In dai kina ganin kulli yaumin abin da wani ya miki, mafi zumunci, mafi girma, mafi daraja, mafi girman zumunci shine zumuncin da ba a sadar miki ba ki sadar da shi. Zumuncin da ba a yi miki ba ki sadar da shi. Kina da kawa ba ta zuwa wurinki, ba ta zuwa ko ina, ke kuma kina ta zuwa, kina ta zuwa, shine makololuwan zumunci kenan. Ƙololuwan zumunci, first class zumunci kenan, mai albarka kenan. Amma in kika ce za ki zumunci sai ta zo ki zo, to haka auren ma yake. Kar ki zauna ki ce in ba dai ya saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne zai kai ki wuta. Amma in dai irin wayannan ƴan ƙananan kurakuran ne da za ki zauna ki roƙi Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi. Ki duba yadda za ki kwanta a kabari, yadda za ki sadu da Ubangiji ki, abin da ya kamata ki yi kenan. Ko da yaushe abin da ya kamata ki duba kenan. Amma yau mu duba mu gani, ni dai na san a matsayina na 'yar arewa, idan aka ce yau aure na ya mutu, idan iyayena suna da kima da daraja da martaba, ba za su bar ni in zauna a gida ba, dan akwai daraja a aure, za su sa ni in sake wani auren. Haka ne ko ba haka ba ne? In dai iyayenka masu kima ne da daraja, ba za su bar ki zauna ba, domin akwai kima da daraja a auratayya. Me yasa ba za ki zauna ki gyara auren da kike da shi ba a maimakon ƙirga mazaje? Me yasa? Abu na uku, juriya da haƙuri yana taimakawa dukkan ɗan adam a rayuwa. Juriya da haƙuri yana taimakawa dukkan ɗan adam a rayuwa. Matuƙar baki da juriya, baki da haƙuri, to tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki. Akwai mata da yawa da suka barranta daga Allah, suka ja jikinsu daga Allah subhanahu wataala, suka janye jikinsu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin mata ne wannan? Su ne masu cewa ni ba da haƙuri. Mace ta buɗe baki ta ce ni ba da haƙuri, kuma Allah da kansa ya ce inna Allaha ma'a sabirin. Allah ya ce shi yana tare da masu haƙuri ne. Idan ba ki da haƙuri, ba ki tare da Allah. Idan ba mu yi haƙuri ba, akwai wacce aka ce ta zo duniya da ba za ta yi haƙuri ba a rayuwa, ina take? Akwai wanda ta zo duniya da Allah ba zai jarabce ta ba, ina take? Idan Allah zai jarabce gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke wace ce, ni wace ce da ba za a jarabce mu ba? Amma idan muka yi haƙuri muka bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mafitan shine aljanna insha Allahu rabbi. Kuma wannan aljannan shi muka zo nema. Kuma wannan haƙuri da juriyar shine ƴaƴanki da al'umma za su yi alfahari da ke. Wannan haƙuri da juriyar shine iyayenmu da kakanninmu suka koya mana, suka zaunar da mu a kai. Yau idan mun zo mun ce muna da ‘yanci, mun fito mun yi boko, mun ce muna da ‘yanci, okay, muna da ‘yanci. Duk duniya idan da wani addini da ya ba mata ‘yanci da ya fi addinin musulunci, a gaya mana addinin. Wani addini ne ya ba wa ‘ya mace ‘yanci koma bayan addinin musulunci? A gaya mana shi. Wallahi babu shi. Babu wata human right, babu wata human right da za ta ba wa wani human right a duniya koma bayan musulunci, babu shi. The most effective human right we ever have shine addinin musulunci, shine human right.
Duk abin da aka yi in dai koma bayan musulunci ne, to masifa ce da bala'i. Masifa ce da bala'i. Babu abin da musulunci ya bar miki, me yasa ba za a nema ta hanyar musulunci a yi shi ba? Sannan kamar yadda na faɗa, ibada ya zamanto akan lokaci. Ina ta insisting ibada, ina ta insisting ibada. Mun dawo yanzu mata da yawa idan an ce ga suturan da zai ishe mu sallah, wallahi ba ma yadda. Ga suturan da zai ishe ki sallah ba kya yadda. Mun wayi gari yanzu ba mu san me ake nufi da al'aura ba. Ki rubuta ki aji, akwai ran da za a zo ana ƙirga sallan ki, wallahi baki da sallah babu. Wani irin sutura muke sallah da shi? Za ki tashi ki fita bazar bazar, al'auran mu ba mu sani ba, kunnen mu ya fita daga al'aura, wuyan mu ya fita daga al'aura, jikin mu karkab yanzu majority ya fita daga al'aura. Za ki ɗauki kuɗi, kuɗi duka na duka, gyalle tsirara ki je ki siya shi 200,000, 300,000. A 100,000 zai ishe ki hijaban da za ki sa ki rufe jikinki, amma ba za ki ba, kina ganin wannan ne ƙauyanci. In kika zo za ki fita ki je taro, jakanki in kina son ki gaye ma, sa hijabin da za ki sallah mana a cikin jakanki, kar ki wasa da ibadanki. Ai balil insani ala nafsi basira, tsakaninki da ubangijinki ne wannan. In kika sa hijabinki a cikin jaka kika tafi da shi, sai ki sallah ki, sai an je gidan biki. Wannan kin ɗauki sallah da muhimmanci? Sai an je ki da Allah idan kin yi sallah da Allah, ba na aran hijabinki mana. Da Allah ba na aran hijabinki. Ai Ubangiji mai karɓan sallah shine ubangijin da kika rataye wannan gyale kika fi titi da shi. Shine wannan ubangijin ai. Ba daban ba ne. Allah da muke bautawa shine wannan. Sai ki ji ana cewa to ai wannan ma zai yi sallah. In kaga ana cewa wannan zai yi sallah, an samu matsala. Wallahi an samu matsala. Ke baki san abin da zai miki sallah ba sai kin je tukuna kina kame kame. Wallahi ai wannan ma zai mun sallah, wannan ma ai zai yi sallah. Yi sallanki, ki yi sallanki. Kar ki nema suturan sallah, kar ki killace sallarki, ki yi wasa da shi. Yaya ake ruku'u, in ya ake tara iqama, ya ake ruku'u, ya ake karatun sallah, ya ake dagowa. Wannan kina gani kaman wasa ne. Abin da ya biyo baya, ki zamanto mai hikima a rayuwa. Ba ko da yaushe ba ne kake da right kake mayar da abubuwa. Ba ko da yaushe ba ne. Wani lokacin kina da right din sai ki zama wawiya. Kina shiga cikin taro, ki shiga cikin taro, ki gaya wa mutane cewa baki iya ba dan ki ƙara ilimi. Ban iya ba ma ilimi ne, ban sani ba shi ma ilimi ne. Kin je gidan mutane Aishatu, ke baƙuwa ne a gidan aurenki. Tarbiyyar da aka miki a gidanku da nasu, watakila akwai abin da kuka haɗu, akwai abin da kuka bambanta. Lokacin da kika zauna kika yi haƙuri, duk abin da kika nema maman shi ta koya miki, baban shi ya koya miki, kika nema ƙannansa ko yayin ki koya miki, kin ƙara ilimi a naki. Mu ba haka muke ba, ke na sani. Mu ba haka muke kaza ba, ke na sani. Ke kin ɗauka ban sani ba ne? Ai na sani. To idan kika sani ko baki sani ba, duk abin da kike nuna baki a kai ba za ki koya ba, ba za ki taɓa koya ba a rayuwa. Wannan shine. Sannan ki zamanto mai kiyaye mu'amala da mutane. Mu zamanto masu kiyaye mu'amala da mutane. Yanzu misali, kin ga 'yar uwarki musulma, ba faɗuwa ba ne, ba gajiyawa ba ne. Hajiya Binta, salamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam, ina yinin mu lafiya, ina gajiya, lafiya kalau, sannun ku lafiya kalau. Kin wuce. Salamu alaikum. A ina sallama ne. Lafiya. Kin ga wannan kwata-kwata bata san mu'amala ba. Kwata-kwata bata san mu'amala ba. Yara ƙanana in ke gansu, mu'amala ba yana tashi ba ne daga ƙawarki ko mijinki. Wallahi idan wanda ya iya mu'amala, koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam har da yaro kankani yana mu'amalantarsa da mu'amalan kirki. Halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane da yawa suka musulunta. Mu'amala makami ne na rayuwa na ƙarshen ƙarshe. Matan da bata da mu'amala a gidan aurenta ba za ta zauna lafiya ba. Matan da bata da mu'amala a wurin aikinta ko wurin sana'anta ba za ta zauna lafiya ba.
Matan da bata da mu'amala a inda take karatu ba za ta zauna lafiya ba.